Fuskanta na nasarori da ƙalubale, aka kuma shigar da maudu'o'i domin saboda ƙarfafan juna a cikin wannan tafiya ta gwagwarmayar addini mai albarka. To, kamar yadda aka buƙaci mu ɗan shi wani abu a matsayin rufewa, to kuma ba shi haƙƙinsa yana da wahalan gaske shi, saboda kowane maudu'i za a ɗan yi mulahaza a kai a ga me ya kamata a ɗan yi tarkisi domin mutane su ƙaru. To la'alla ba zai zama na jera maudu'an kamar yadda aka jero su a taron ba a gurin magana. Zan faro da waɗansu wanda nake ganin ya fi dacewa in yi shimfiɗa da su. Da farko, a bara'a da wulaya, wanda yake shine tushen gwagwarmaya ɗin. Zan soma da shi a matsayin shimfiɗa saboda girman al'amarinsa. Bara'a da wulaya a fassara ne na la ilaha illallah. Domin bara'a na nufin tawaye, ƙin bi, bijirewa da zai sauransu. Wulaya kuma na nufin miƙa wuya, sallamawa, biyayya da sauransu. Wanda ya zamanto cewa kenan wannan kalma ta la ilaha illallah ta kunshe shi a cikin ta ita guda. In kashe la ilaha, kashe babu in bautawa da gaskiya. Wato ma'ana ba wanda zan bi, ba wanda zan saurara, ba wanda zai shi in yi in yi, ba mai cewa in bari in bari, na tubure, na balle, na yi tawaye. Duk wani abu na nuna kangara, to la ilaha illallah ya kunshe shi. Idan kashe illallah, to sai Allah. Allah ne zan saurara, Allah ne zan yi wa da'a, Allah ne zan yi wa biyayya, dokar Allah shi zan karɓa. Shine mai cewa in yi in yi, shine mai cewa in bari in bari, da duk abin da ya wale shi, sallamawa da miƙa wuya, to illallah ya kunshe shi. Don haka ne idan mutum ya ce la ilaha illallah, to ya shiga da'ira ta addinin Allah, ya zama yanzu shi ya sallama wa Allah Maɗaukakin sarki, baya bin kowa sai shi. Abin da yake sauraro bayan ya balle wa shaidan, Iblis kenan, da shaidanu da fir'aunoni da azzalumai da duk wanda suke wakiltarsu daga sama har ƙasa, ya miƙa wuya ga Allah, to yanzu yana sauraron me Allah ya ce yayi sai yayi, me Allah ya hana sai ya bari. To a nan ne har wala kalmar Muhammadur Rasulullah za ta shigo, sallallahu alaihi wa sallam. Wanda ya zama da cewa idan mutum ya ce Muhammadur Rasulullah, to Muhammadu shine manzon Allah, shine wakilin Allah, shine jekadan Allah, shine ɗan aikan Allah, shine in ya faɗi to Allah ne ya faɗi. Don saboda haka bai yiwuwa mutum ya ce la ilaha illallah imanin sai shiga sai ya haɗa da Muhammadu Rasulullah. Ya miƙa wuya ga manzon Allah cewa shine mai isar da wannan sako na Allah Maɗaukakin sarki. Don haka ne biyayya ga annabi biyayya ga Allah ne. Wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya da'a ga manzon Allah to yayi da'a ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Yi masa da'a wajibi ne, kuma shine addini, domin saboda baka jin maganan Allah, baka ganin Allah. Wannan sallamawa da kai ka tabbatar kana da mahalishi, kuma shine mai ba da umarni, ala lahul khalq wal amr. To wannan ta hanyar manzon Allah ne zaka same shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A ƙarƙashin wannan ne Aliyun waliyullah zai shigo. Wato shi manzon cikin abin da ya ambata na ayi da a bari, har ya umarci mu'minai da in ya bar duniya to abi Ali, abi wanda Ali ya ce abi, wanda Alin ya ce abi, in ya ce abi wani shi ma abi, har kan sahibul asr wa zaman arwahuna lahul fida. Manzon Allah ya ambace su da sunayensu da laƙubansu. Don haka in an ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sai an shikata da Aliyun waliyullah. Wannan shine Islamiyul Muhammadiyyul asil, wato musulunci na manzon Allah na asali. Duk da zaka iya samun abubuwa daban-daban da aka shigar na jabu wanda aka kira shi da sunan musulunci, kamar a ce kowa a taru a yi zaɓe, Ayi amruhum shura bainahum. A'a, annabi bai bar kowa ba, ya bar garke ne ba makiyayi, a zaɓi makiyayi, kowa ya nemo sanda zai bugi jama'a, ya sa su aiki da sauransu da sauransu. To wannan bara'a da wulaya idan mutum ya yi shi, to akwai abubuwan da kan biyo baya, tawabe nasa. Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da duk wanda ya farka a wannan rayuwa ta duniya, ya miƙa wuya gare shi, ya tabbatar shi ne mahalicci maɗayan shi, ba shi da abokin tarayya, shi za a bauta wa, ya miƙa wuya gare shi, ya sallama wa manzonsa da waɗanda manzo ya bari, Ahlul Baiti alaihi salam, to Allah ya yi alkawarin sai ya gwada wannan mutum a matsayinsa na mumini da ya imani da Allah, sai an gwada shi. Allah kuma ya yi rantsuwa ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Allah ya ce na rantse sai na jarrabe ku, in kun zo kun ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah aliyun waliyullah, mun miƙa wuya ga Allah da manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah, mun barranta, la ilaha, la ilaha illallah, an barranta da iblis, an barranta da shaidanu, an barranta da fir'aunoni da azzalumai. Allah ya ce sai na gwada ku. Wannan gwaji Allah rantsuwa yayi kuma sai an yi. Ka san kaga wani mumini ma hakan nan ya rantse maka, to ka tabbatar lalle sai an yi. An lura ai. To ballantana rabbul izzati. Wannan gwaji shi aka kawo, duk wanda ya imani aka gwada shi, to shine zai samu sakamako in ya haye wannan jarrabawa. Don haka gamuwa da jarrabawa wajibi ne, dole ne, tilas ne, za a gamu da shi. Don haka bara'a da wulaya tushe ne na wannan gwagwarmaya, wanda rashin sanin sa zai ta kawo mutum matsaloli daban-daban. Tunda za a gwada, to za a gwada ɓangarori duka biyu. La ilaha, la ilaha sai an gwada, illallah sai an gwada. In mutum ya shi ya kan garewa Iblis, Allah ta'ala ya ba shi ikon yawo har cikin jinin mutum, kamar yadda jini ke yawo, ya yawo ya ta mutum wasu wasi, kar ka yi kaza, ka yi kaza. Allah ya ga to za ka yi abin da ya ce ko za ka bar abin da ya hana ka. Allahn za ka bi ko Iblis ɗin za ka bi. Haka shaidanu daga mutane da aljanu za su yi ta kawo ma hari don su lalata ka. Yaya? Hakan nan fir'aunoni azzalumai za su yi ta kai ma hari da mangari, da bugu, da kamu, da ɗauri, da karyawa, da kisa. A gaya za a yi. Wannan janibi tabbas ba zan tsawaita a cikinsa ba saboda duk mun san shi. Idan aka kangare wa azzalumai, to da zaran an ga azzalumai sai shi alhamdulillah, wannan gaskiya ne, haka muke. Hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Muminai sukan haye jarrabawan bara'a cikin sauri da kuma adadi mai yawa. Haka tarihi ya nuna tun daga Annabi Adamu har zuwa yau. Muminai kan haye jarrabawan azzalumai, wato na tsangwama da kamu da ɗauri da bugu da sauransu. Tunda Allah ya ce sai ya jarraba wannan laburan lakum hatta na alamal mujahidin, sai an ga wasu waye mujahidai masu nashi, wasu sabirin da masu haƙuri da juriya da dauriya. Su waye za su yi haƙuri, kaga an ɓalla kafan ɗan uwanka kai ma kuma ka ƙara gaba, kaga an fasa idon ɗan uwanka kuma kai ma ka ƙara gaba, kaga an kashe ɗan uwanka ka tsallaka gawa ka ƙara gaba. Sabirin wa nabluwa akhbarakum, sai mun jarrabi labarukan kuma hiran da mu'minai suke yi masu gwagwarmayan addini, to sai an gwada labarukan su. Ai wato azzalumin nan wallahi ba su isa ba, ai kaza kaza, to sai an gwada. Malam ka ba mu oke mu je mu Abuja mu ɗanɗana musu kuɗa, Allah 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 Allah, to sai an gwada a ce to aje Abuja. To gaskiya wannan labarin ko da gaske ne, malam din ne ko ya ce aje Abuja, anya ku Abuja nan an san ta kuwa, an san yadda Abuja take kuwa, Abuja fa ha ba daman ka ce a baka oke ka je Abuja ba, to malam ya aiko ragon layyansa ma Abuja ko bai aiko ba? Ya aiko, ya aiko tufafi wa ƴan Abuja, ya aiko kaza kaza wa ƴan Abuja, ya shi a ci gaba, Allah ya taimaka. Sai kuma ka noki a gida kana zazzare ido, to daman za a gwada labarukan ka ne. Sai mu masu tauna harsashi, sai mu wai menene ma ake faɗa? Masu wake ne, akwai wani wake wai masu tauna harsashi.
Sai a harbo harsashin a ga taunawan za ka yi ko waskewa za ka yi ga gudu. Wani bulu akhbarakum, duk da muna faɗa Allah Allah muke ai waƙi'a domin a gama da azzalumin nan. Na tamannawul maut a shekarun baya, in komin kankantan waƙi'a sai ga ƴan uwa suna ta ɗaukan kayan suna tafiya wannan garin saboda ana son a yi ta. To sai ga tanan ta zo jaja zir. Ina malam, ai malam ma an rusa gidan, an kama, an tafi da shi, kamar yadda aka yi a Uhud. Ina manzon Allah, aka ce an kashe Muhammadu. Wani sahabi aka ce da ya ruga ya je zauna ƙarƙashin gadon matarsa kwana 3 bai fita ba. Akwai wanda wata sista ta ce masa ba ni takobinka in zaka gudu, ya ce sai dai ta iso ta ɗauke shi a gurin shi ya wuce, saboda ya juya ya batan ma aiki ne. A Uhudu aka yi wannan abu. Nasiba sunanta, muna cewa Nusaiba. Da ƙyar ta karɓi takobin sahabi ta je ta kare manzon Allah. Wa nablu akhbarakum, ran da aka yi Badar da aka dawo, wanda ma ba su je ba suna ce haɓa aida da mu da ma ba 70 za a kashe ba, da sai an kashe 500. To sai ga Uhudu ta zo jajazir. To mu ma hakan nan sai an jarraba, sai an gwada, sai an taka, sai an murza. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum masatumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu. Wani da aka ce wa zulzulu ya ce malam wannan ba ma ya ka fassara larabcin nan ba, an san wahala ne kawai. Ya ce wallahi wa zulzulu ba kalma ne mai sauƙi ba. Eh, ko baka iya larabci ba kaji an ce maka wa zulzulu zilzalan shadida, kai ma ka san wahala shi, baka ji shi da ɗan laushi. Hai, sabon ma'aikin Allah a ranar Hunaini sun tafi suna waiga suna kallon baya, suna cewa kai kaga iyakashin mu kuma muke ce ban gani ba wallahi. Sai wani ya fita ya je hau bishiya, sai ce wallahi na hau bishiya amma ban ga ƙarshen mu ba. Habba yau in mun gamu da wayannan ai loma shi kawai za mu lome su. Suna ta alfahari. Idh a'jabatkum kathratukum, yayin da yawan ku ya baku mamaki kuna jiji da kai. Da aka je ai malam kafirai da suka jira kan muminai, wannan tsoro da kafirai ke ji sai ya dawo zukatan muminai. Saboda daman sun je ba don Allah ba, don alfahari, suna ganin su yanzu sun isa, sun manta da Allah ne ke yi, ba san gwaji ba ne. Sai gashi duk an watsa an bar mutum 12. Imam Ali alayhi salam da ƴan tsiraru duk an gudu. Har manzon Allah ya ce ya Ibn Abbas, ka hau kan dutse ka tina wa mutane alkawarin da suka yi mini. Ya hau yana cewa ya ma'ashar al-ansar, ya asaba bai'atar Ridwan, ga manzon Allah a filin daga, makiya kewaye da shi, ina za ku je? Ku koma Madina ku samu waye. Wannan maganan mutum yakan ji ta kamar tsawa, kamar shi ake ya ƙara gudu. Yanzu annabin yana can cikin wa'annan mutanen, kar a gan shi ma shi kam, bari kawai ya ƙara gudu. In akwai lamfo sai ya ƙara tserewa ya laɓe, don kar a ce habawa ne. Kamar ranar Khandak, wani sabi ya ce wallahi da annabi ya ce mini yanzu babu wanda zai tashi ya tinkari wannan mutumin, na lamunce masa aljanna. Yana maganan shi annabi sai ya haɗa ido da wani sahabi. Sahabin ya ce wallahi sai da na gwammace uwata bata haife ni ba, don wallahi ba zan iya tashi ba, kuma na san annabi ya magana. Jarrabawan bara'a kenan. Aka ga bala'i malam, aka shiga ƙarairayi. Don haka mu sani Allah ta'ala ne ya rantsuwa sai ya gwada. Wannan harka ta jagoran mu Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, daga cikin milestone ɗinta, wato menene, wato alamomi akan hanya ko ma'allim fi tariq, wato alamomin da suke nuna wannan tafarki na gaskiya ne a wajen muminai, shine irin wa'annan jarrabawoyin. A jarrabe mutane, ana tafiya a sake jarraban mutane, to ya nuna akan gaskiya muke tafiya. Yanzu inda zaka ɗauki tarihin ƙungiyar Izala, to me jarrabawa a ciki? Sai ka ce sai aka yi meye, to daga nan sai gwamna sai ba mu kuɗi miliyan 5, da muka zo kasafta malam wani ya cushe mu, Daga nan kuma aka yi kaza, motar kaza ta ɗan agaji wane cinye ta, ko ba haka za a yi ba? Akwai ma lokacin da Sheikh Jafar da ya rasu, da suka zo taron su na ƙasa, ina ga a Kaduna shekaran suka yi. To a cikin jawaban mai faɗan abubuwan da suka samu na shi gaba da asarori, suka ce mun gina asibitoci, mun gina makaranti a kaza. Cikin asarori kuma suka ce motar su ta ƙone a guri kaza, wacce ta yi kaza, wacce an sa shi, da kuma Sheikh Jafar Adam shi ma ya mutu. Wato cikin asarorin su akwai Sheikh Jafar Adam. Asarori ne. Mu yanzu mun samu shahidi muna ga ɗaukaka shi. To su kuma cikin asarorinsu akwai mutuwar Sheikh Jafar Adam, shi kenan asarori. Wato da mota da Sheikh Jafar Adam sun tafi. To me jarraba ma ciki? Amma wannan tafiya za ga jarrabawa shi ake gamuwa da ita. A taka, a murza mala, a kashe. Wato ganin wanda aka kashe sai mutum ya tabbata a gurin ya nuna ya yarda a kashe shi. In mutum ya ga wanda aka kashe sai ya fara tawiloli, a gaskiya bai kamata a fita ba, gaskiya jinin mu na da tsada, gaskiya tattakin nan ba dole ba ne, ai mu ne muka san maslahan kanmu, malam yana tsare, mu ne muka san maslaha, mu ne ya kamata mu duba. To noke noke ne malam, ba daga imani abun yake fitowa ba. Da kyanta mutum ya ce gaskiya ni ina jin tsoro, Allah ya taimaka, da ya fi sauƙi ai. Akwai wani brother ya burge ni wallahi, dan Gombe ne, kuma da yake a dandali ya faɗa shi yasa zan faɗa. A nan gidan ƴan Gombe ya zo shi gardi ne sosai, alaran ma zan ce. To kuma mai ɗan kaman hakan nan hakan nan yana ɗan ba da dariya, kaman abinda gayo suke cewa psycho psycho. To sai ya zamanto cewa da ya zo aka je abin nan muzaharan Free Zakzaki an yi shi ne a Human Rights, sai aka yi waƙiya. To sai da muka dawo da yamma sai ya ce algafarta malam, kuma cikin jama'a fa, ce ka ke gaskiya malam ni ban shirya ba, wallahi ban shirya malam, zan koma gobe. Da shi me ya faru malam wani? Sai ce wallahi malam zuwa na yaran nan rena su nake, saboda ya iso ran juma'a da yamma, juma'a babu protest abin nan da yamman, washe gari Asabar babu, Lahadi babu, ana ta hirar rake, sai ran Monday sai aka je Human Rights, ana zuwa aka yi waƙiya. Ya ce malam wallahi sai ina ga ba sa ƙoƙarin sallar dare wallahi yaran nan, ina ta tsaki. Na ce yaran nan anya kuwa. Ya ce da muka je mu da aka zo aka fara harba tear gas, sai na fara tunanin to ni ne da ban saba ba nake jin zafin tear gas ɗinan, su ba sa ji, ko dai su ma suna ji ne sun fi ni da wuriya. Ya ce domin ji nake kamar in faɗi in mutu, amma yaran nan ƙara gaba suke yi. Ya ce wallahi da na ga ba zai yi ba sai na ware kawai na gudu. Ce na yanka wata kwana sai na ga 'yan mata sistoci suna fasa duwatsu suna da ba za su kawo. Da suka ce a ran ma kai ma ka zo tiya mu ne da shi, eh wallahi. Sai na sun kuya muka riƙa ɗiban duwatsu. Ya ce muka ɗebi duwatsu muka kama hanya, ya ce da na hango 'yan sandan nan, ya ce sai na ji kafafuna suna nauyi. Yaran nan sai daga suna ta sauri can da suka yi nisa, na ce alhamdulillah, sai na jefar da duwatsun sai na gudu. Ya ce don haka zan koma gida in wasa imani na tukunna. Muka yi ta dariya tunda a dandali ya faɗa. Shikenan kuma ya tattara kayansa har muka taya shi da kuɗin mota ya koma abinsa. Kuma da ya je din daga bayan mun dan je gida haka muka yi ta hirarraki muna dariya muka yi ta masa bayani, kuma muka dawo tare ya shiga da gwagwarmaya. Wannan bai taimake mu ba. Yanzu da cewa ai iskan shi ake yi, ai zina ne ake yi, luwaɗi ake waye waye, yaran ma ba su da bai wahal da mu ba. Ƙaryar banza. Abuja struggle ba abin da ake ban da shaidana, ba abin da ake sai kaza kaza, ana tsokanan yan sanda, ana zuwa ana rubuta free Zakzaki a gine-gine. Ai me wannan wahala? Kai ka zo ka yi mai kyawun mana. In wani yayi mara kyau, kai sai ka yi mai kyau. Sai a ga ala gafarta malam ga naka mai kyau tsaf, sai a bar wancan sai a yi. Ai kaman talle ne su jagoran mu suka ce in ana talla ai kowa zai nasa ne, ba zai ce kai kam kai shiru ba. In wani ya ce zaƙi laushi da ke, sai a bari wani ya zo ya saya. In ya garza ya ji da laushi ko ba laushi, dole da ke da laushi ba, akwai zaƙi amma ba laushi.
To kai kuma kana dan sai da alewan ka, sai ka ce arimis ayi ma.